Wannan ba wani abu yake nuna maka ba, illa yana nuna maka irin rashin haɗin kan da ke tsakanin su kansu manyan da kuma abubuwan da ke damun talakan, kamar ba shi ne abin da suka fi fifita ba, sun fi fifita bukatunsu.
Irin wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa tsoho Buhari da wannan ta jago-jagon yau, ina tabbatar maka da yake jagalgala al'ummar Najeriya. Bi misali, ba ruwan sha, ba hanya, ba wutar lantarki, ba ilimi, wadda ta karɓi gwamnati a hannuna, wadda na iya baka duk nau'ikan jin daɗi. APC ta sassaɓa kamannin al'ummar Najeriya da talaka.
Audu, kar ka manta, baka taɓa cin akwatin ka ba, baka ci mazaɓar ka ba, baka ci local government ɗin ka ba, kuma kai ne fa wanda kace ko da tsiya ko da tsiya tsiya, kuma al'ummar jihar Kano Allah gode suke da wannan magana ta. Kuma in gaya maka, wallahi jihar Kano ta maka nisa.
Maganar a daina adawa ko a daina abubuwa na siyasa, duk wanda yake da wannan tunanin ina ba shawara ya daina. Sannan kamar yadda yake cewa idan an sa shi zai ɗau mataki na shari'a, wa ya sa shi? Kuma duk wanda yake tunanin zai mana sharri, za mu ɗauki mataki na shari'a kansa, kowane ne.
Yau Kawu Sumaila idan bai ce ya kori Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyya ba, su ne masu jam'iyya. Ai Rabi'u Musa Kwankwaso ma ai bai isa ya fito ya ce ya kori Kawu ba. Alfarmar da su Kawu suka yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso har ya gama siyasa, shi bai isa ya musu irin ta ba. Tunda Rabi'u Musa Kwankwaso yake bai taɓa cin Kano ta Kudu ba, sai da ya ruwa ya ciyo shi ya tafi durƙusa kafa Kawu Sumaila yana neman alfarmar Kawu.
Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashen ɗaurin zargen da ke cikin shirin na Harshen Alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba, bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Adamu Abdullahi ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. To da alama dai kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa, wanda da bazarsa APC ta kai ga nasara a kakar zaɓen 2023, Malam Nasir El Rufa'i, sun tada hazo cikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa tuni jigajigai cikin kunshin gwamnatin Kana waɗanda suke kusa da shugaba Tinubu suka fara ruwan martani ga kalaman na El Rufa'i. A nan ma dai mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara Bayo Onanuga ne ke faɗin kalaman na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i kalamai ne da ke nuna jin haushi bisa rashin bashi mukamin minista ko sanya shi cikin kunshin gwamnatin ta Tinubu. Onanugan dai na wannan martani ne cikin shirin gidan talabijin na Channels a wannan rana. Idan da za ku iya tunawa dai, Malam Nasir El Rufa'i na cikin kunshin ministocin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara aikewa tagwayen majalisar ƙasar nan da zumar tantancewa, wanda daga bisani majalisar dattawa ta cire sunansa cikin jerin waɗanda za a tantance ɗin. Bayo Onanugan ya ce haushin wannan lamari ne ya sanya Nasir El Rufa'i fara sukar gwamnatin da ma jam'iyyar APC, inda El Rufa'in ke sukar gwamnatin da cewa ta fi baiwa makusanta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma 'yan kudancin ƙasar nan mukami a gwamnatin. A hirar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'in ya yi da Arise TV dai, ya bayyana cewa ba majalisar dattawa ba ce ta hana shi zama minista, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kansa ne yanke shawarar ƙin bashi minista a wannan lokaci. Bayo Onanugan ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai manta da ƙoƙarin da Malam Nasir El Rufa'in ya yi ba wajen samun nasararsa, amma ya sani rashin bashi mukamin baya nufin an kore shi gaba ɗaya. Sai dai lokaci ya yi da El Rufa'in zai koma gefe ya ci gaba da rayuwarsa cikin kwanciyar hankali, domin kuwa tun a shekarar 1999 El Rufa'in ke riƙe da mukamai iri-iri. A don haka bai kamata ya riƙa ɗaga jijiyoyin wuya kawai don an hana shi mukami a wannan gwamnatin ba. Kuma tuni 'yan gwagwarmaya irin su Kwamar Ishaq Gandun Albasa da ke rajin ganin talakan ƙasar nan ya san makoma ingantacciya ke yin tsokaci kan wannan tataɓurza da musayar kalamai da jami'an gwamnatin shugaba Tinubu ke yi, yana cewa.
Duk abubuwan da yake faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i, za ka iya cewa kusan abubuwa ne wanda yake janye hankalin al'umma daga kan ainihin abin da yake faruwa, kuma ya kamata a mayar da hankali a kansa, musamman halin da ƙasar nan take ciki na koma baya da su 'yan ƙasar suke samun kansu da kuma taɓarɓarewa na wasu al'amura da wahala da 'yan ƙasar suke sha, wanda ba haka ya kamata ya zama ba, musamman da su kansu 'yan arewa da suke magana cewa akwai buƙatar a haɗa kai a ga cewa mulki ya dawo ɓangaren yankin arewacin Najeriya. Za ka ga daga cikin 'yan arewan ne ake samun soka sa katsi irin wannan ɗan arewa ya fito ya magana, kuma wanda daga cikin 'yan arewa manya ya fito ya magana. Kaga wannan yana nuna maka cewa da wahala a iya bari kansu ya haɗu ma har su fara tunanin wane ne wanda za su tsayar ya ceci arewacin Najeriya ko ya ceci ƙasar nan daga halin da take ciki.
To kuma irin wannan martani da ke fita daga bakin jami'an gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wasu na ganin na gaskata batutuwa ko kuma zarge-zargen da shi Nasir El Rufa'i ya yi.
Wannan ba wani abu yake nuna maka ba, illa yana nuna maka irin rashin haɗin kan da ke tsakanin su kansu manyan da kuma abubuwan da ke damun talakan, kamar ba shi ne abin da suka fi fifita ba, sun fi fifita bukatunsu. Don haka za ga za a daɗe ana shan wahala irin wannan, kuma za ka yi ta jin irin waɗannan abubuwan yana ta kai kawo. Wala Allah daga zarar sun sami biyan buƙatar su da yawa, za ka ji kansu ba zai haɗu ba, kuma ba za a damu na cewa a tsaya a fitar da wani jagora ko kuma wata alƙibla wadda za ta ceci ƙasar ko kuma arewa ga dukkanin irin yanayin da take samun kanta.
Kwamar Isa Ganin Albasa mai rajin ganin talakan ƙasa ya san makoma ingantacciya na zuwa aya. Daga jam'iyyar PDP kuwa, SA Aminu Gurgu mai fulo ne ya shigo yana sukuwa kan gwamnatin ta APC da mata jam'iyyar NNPP jihar Kano.
Irin wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa tsoho Buhari da wannan ta jago-jagon yau ina tabbatar maka da yake jagalgala al'ummar Najeriya. Bi misali, ba ruwan sha, ba hanya, ba wutar lantarki, ba ilimi, ba lafiya. Ana maganin ma man fetur ɗin nan saboda nuna gazawarta da uwa uba tsaro wadda ta karɓi gwamnati a hannuna wadda na iya baka amma yau ta gaza baka. Kullum fatan alheri suke, duk nau'ikan jin daɗi APC ta sassaɓa kamannin al'ummar Najeriya da talaka. Haka yau gwamnatin nan ta makabi da ba sa gani alaji wadda ta ƙware akan propaganda kan lafiya, ilimi, ruwan sha, wutar lantarki, tattalin arzikin jihar Kano wadda tana zuwa ta ruguza shi. Dauki maganar akan harkar ilimi ma kawai, wannan gwamnatin ya kamata kai mata tijara, domin ina tabbatar ma ba wanda ta gaza iya bada harkar ilimi kamar irin wannan gwamnatin. Hata karman nan ba a taɓa lalatacciyar karma a jihar Kano wadda duk titunan garin nan suka ragargaje, suka lalace, suka hantari tsohuwar gwamnati ta likimoniya akan dalmiyar ko ɗauke naira biliyan 1 miliyan 1000 cewar ina aka saka, ina aka je. Amma yau su ga su ana zargin sun wawure kuɗin. In ka ɗauki scholarship, duk gwamnatocin da suka gabata an yi scholarship an baya, musamman ta Malam Ibrahim Shekarau. Ta likimoniya an yi zargin a shekara 2 ta baka na shekara da Jigawa ana ba su scholarship mace da namiji naira 75,000, haka Kaduna, haka Katsina. Amma yau wannan gwamnatin dukkan scholarship tun na ta hau gwamnati ana zargin ba taɓa taɓa bayarwa ba. Amma scholarship na ƙasar waje wanda ake zargin cewar suna amfana da kashin maraba, an ce suna fitarwa suna rabawa. Ko da yake ban yi mamaki ba, Rabiu Suleiman Bichi ya ce in zai maka filla filla akan fitar da yara ilimi, wannan gwamnatin wadda mai tsuguna haife ta ma ba za ta sha ba.
To tun da kalaman SA Aminu Gurgu mai fulo na babban jam'iyyar hamayya ta PDP sun kawo mu ga siyasar jihar Kano. Ku zo mu tsunduma cikin fagen siyasar jihar kai tsaye, mu fara da jam'iyyar APC cikin tsakar gidan siyasar sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin, inda babban hadimi ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ɗin kan kafafen yada labarai, wato Adamu Abdullahi Karkasara, ya shigo yana jinjina wa sanatan bisa rabon motoci da yi wa shugabannin jam'iyyar APC jihar Kano.
Abu ne da ya kamata duk al'ummar da Allah ya azurta da irin Barau to su yi jinjina, su yaba wa Allah, su gode masa, domin mutum ne wanda kullum tunaninsa me zai zo da shi al'ummarsa su ji daɗi, mutane su kwana suna farin ciki, kamar yadda muka gani jiya da idanunmu, shugabannin jam'iyya suna kuka, shugabanni suna farin ciki saboda motoci da Sanata Barau Jibrin ya bayar har guda 68, ya ba da babura 1137 a gaban shugaban jam'iyyarmu na ƙasa, Profesa na siyasa Abdullahi.
Umar Ganduje a gaban dukkanin shugabanninmu na Kano ƙarƙashin Abdullahi Abbas, kai har da woman leader ta ƙasa. Wannan ta sa kullum muke cewa kowa ya samu dama ya tsaya ya bauta wa mutane. Sanata Barau Jibrin, in aka ce menene aikinsa ko kuma menene tunaninsa, kullum tunaninsa shine ummati, al'ummarsa, me zai kawo musu ji daɗi. Muna kira ga dukkanin al'umma a ci gaba da yi wa Sanata Barau Jibrin addu'a. Irin wannan kabakin arziki wanda ya faɗa cewa yanzu aka fara wannan a cikin shekaran nan da muka shiga ta 2025, daga nan har ƙarshen shekara za a ƙirƙiri abubuwa na mata, na matasa, dattawa, na 'yan makaranta, na kaza, wanda ya sha yin irin wannan abubuwa. Abin da ya burge ni ciki har da 'yan midiya, dakarun rediyo, dakarun social media, za mu amfani wannan al'amari. Don haka sanata, muna jinjina, muna yabo, Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa.
To amma a lokacin da babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin kan kafafen yaɗa labarai Adamu Abdullahi Karkasara ke wannan yabo ga sanatan daga jam'iyyar APC dai, akwai Honorable Abubakar Muhammad Kingibe, shugaban ƙungiyar Baba Musa Gwadabe Kingibe Organization, da ke cewa matsalar jam'iyyar tasu ta APC ita ce shugabanci. A da haka suke kira ga 'ya'yan jam'iyyar da su fito neman kujerar shugabancin jam'iyyar don maganin bargurbin da ke cikinsu.
Abin da yake matsalar mu a jam'iyyar APC, jagoranci. Idan aka samu shugabanni na gari, 'yan siyasa, a samu ofis ɗin jam'iyya daga mazaɓa, local government, shiya zuwa jiha a buɗe. 'Yan jam'iyya in suna da ƙorafi sun san inda za su kai ko shawarar da za a ci nasara. Wannan shine shugabanci. Mu rige mu kenan muke cewa sai an bari an yi primary election, domin duk sanda aka ce a jiya wata maslaha nan, wane ibara, wane ibara, mutane sai su ɗauko waɗanda ba 'yan siyasa ba su zuba. Jam'iyyar APC ba ta kowa bace ba. Mutane su fito su nemi shugabancin jam'iyya, domin lokaci yayi da za a zo a yi zaɓe, a yi primary election. Magana muke ta siyasa ta mutane, saboda mutane, don mutane. Don haka ma mu muna hangen wasu mutane waɗanda suka cancanta, masu mutunci, 'yan siyasa waɗanda suka yi abubuwa na siyasa tun daga sama har ƙasa, aka san mutanen mutane ne. Ni a matsayina Abubakar Muhammad Kingibe, ina kiran Alhajin Baba ya taimaki wannan jam'iyya, izo i takarar sakatare na jiha na jam'iyyar APC, domin zai taimaki jam'iyyar APC, domin irinsa ake nema. Mu ba shugabanci ne da ba shi muke nema ba. Duk wanda ya cancanta za mu kirawo shi. Ina gaya mutane ku taya ni roƙo da kiran Alhajin Babu, waɗanda suka san shi da na kusa da shi, za mu mara masa baya, musamman ƙungiya ta Baba Musa Gwadabe Kingibe Organization 44 Local Government. To wannan abin ra'ayinmu ne.
Shugaban ƙungiyar Baba Gwadabe Kingibe Organization, Honorable Abubakar Muhammad Kingibe na jam'iyyar APC na waɗannan kalamai. Za mu leƙa yankin Dawakin Kudu cikin jam'iyyar NNPP jihar Kano da Aba Huraira Halliru Jido ya shigo da albishirin cewa NNPP yankin ta ɗau saiti.
Saƙon shugaban caucus na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Ali Huza Gano, chairman ɗin jam'iyya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Abubakar Mai Goro Tsakuwa, da sakataren jam'iyya Alhaji Musa Salihu Dawakin Kudu. Muna gode mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bisa yanda yake ƙoƙari wajen haɗe kan jagororin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Dukkanin kunshin jagorori, musamman shugabancin jam'iyya na local government A and B, ya koma kan muhallinsa na gaskiya, an cire wannan son zuciyan. Ni ma da ni ne sakataren option 1 na mazaɓar Jido. A yau nake gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ni Aba Hurairah Halliru Jido ba ni ne sakataren option 1 ba. Dan Baba shine chairman din option 1 na mazaɓar Jido, Abdulkadir Doron na Aba shine sakatare. Ni nan na ajiye kujera ta sakatare wadda aka ɗora ni ba bisa ka'ida ba. Duk wanda Allah ya kawo lokacin da za a yi canjin shugabancin, Allah ya sa ina da rabo, falillahi alhamdu. Ina gode wa al'ummar Dawakin Kudu da irin gudunmuwar da suke bamu a kowane lokaci. Jam'iyyar NNPP ta ɗauki saiti ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Ahmad Mai Rago. Da haka muke ƙara gode wa mai girma gwamna bisa yanda ka rabauta ƙananan hukumomi 44 da taki. Mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ya ba mu taki. Muna gode wa mai girma Yusuf Ilyasu Dan Bagina, muna gode wa mai girma Musa Salihu Dawakin Kudu, muna gode wa mai girma Burbur Tsakuwa, chairman ɗin option 1 na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
To a gabar da Aba Huraira Halliru Jido na jam'iyyar NNPP Dawakin Kudu ke wannan sanarwa, za mu sada ku da Nazifi BK Gidan Kuɗi, shugaban muryar mamallaka da matuƙa a daidaita sahu, wato Hotora, wanda ya shigo yana wata sanarwa kan tsaftace sana'ar tasu.
Gwamnatin jihar Kano ta haɗe kan dukkanin matuƙa baburan a Daidaita Sahu na jihar Kano, ƙungiyoyi aƙalla 24 suka zama ƙungiya guda ɗaya wanda za ta dinga magana da murya ɗaya da shugabanci guda ɗaya. A yanzu Wannan ƙungiya take so ta tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da matuƙa baburan a Daidaita Sahu da ma ita kanta gwamnati da jami'an tsaro cewa in Allah ya yarda za su ba da dukkanin gudunmuwar da ya kamata, kuma a haɗa kai domin kawo ƙarshen dukkanin ƙalubale da matsalolin da suke faruwa a cikin harkar. Akwai ƙalubale da yake damun mu, musamman na abubuwa marasa kyau, kwace-kwacen waya, batan kaya da ake samu, wanda da yawa ɓata gari ne, ba ma masu sana'ar ba ne, amma za ka ga ana zargin matuƙa baburan a Daidaita Sahu. In Allah ya yarda muna da kyakkyawan shiri a kai domin kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli. Mu amfani da wannan dama mu roƙi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna cewa a sama mana da makaranta sukutun da guda, tricycle training school, wanda ɗan A Daidaita Sahu zai koyi ba iya kawai tuƙin A Daidaita Sahu ba, zai koyi tattalin arziki, ya koyi yadda zai yi mu'amala da al'umma da abubuwa na rayuwa, ta inda zai ma iya wani aikin ba kawai tuƙin A Daidaita Sahu ba. Sannan muna ƙara roƙon mai girma gwamna da a sama mana fili wanda za mu gina sakteriya mallakin matuƙa baburan A Daidaita Sahu a jihar Kano.
Nazifi BK gidan kuɗi, shugaban muryar mamallaka da matuƙa A Daidaita Sahu, na mika ƙoƙon baras ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu ɗauki Honorable Yusuf Utu Hausawa, sarkin yaƙin Ja'oji na jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana godiya ga shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa yadda ya ce ya nuna wa duniya cewa Malam Nasir M. Ja'oji ɗansa ne na halak.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ya tabbatarwa da duniya cewa mai girma M Nasir Ja'oji ɗansa ne. Bisa wannan dama ya yi amfani ya tura mai girma M Nasir Ja'oji wakilci zuwa wata ƙungiya. Mai girma M Nasir Ja'oji ya ce a madadin mahaifinsa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gidauniyarsa ta Ja'oji Foundation, ya ɗibi makudan kuɗi ya ba wa wannan ƙungiya domin ci gaba da hidimta wa al'umma da jam'iyya. Dole ne mu kare mutuncin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mai girma M Nasir Ja'oji ya tabbatar wa duniya cewa mutum ne mai da'a, mai biyayya. Ja'oji a baya bayan nan ya yi empowerment na miliyan 50 wanda ya ba wa mutum 1,000 naira 50,000 50,000. Ja'oji ya raba kekunan ɗinki ga mutum 30, ya raba babura ga mutum 30. Ja'oji ya raba kekunan ɗinki da mutane 50. Shi yasa muka ce ƙaramar hukumar Tarauni ta Ja'oji ce, domin mutum ne mai jibantar lamuran al'umma. Mai girma M Nasir Ja'oji ya tattara duk wani who is who da ke Tarauni ya kai sa gaban mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Baba Ganduje ya ga al'umma, ya ga jagororin a ci zaɓe a Tarauni, ya ce, "Ja'oji, wannan ai Taraunin ka zo min da ita gabana. Ja'oji, ci gaba da hidimta wa al'umma. Ja'oji muka sani, Ja'oji yau, Ja'oji gobe, Ja'oji clear everywhere."
Honorable Yusuf Utu Hausawa, sarkin yaƙin Ja'oji kenan na jam'iyyar APC. To a nan ne kuma ƙungiyar Gauta Club ke sanar da shugabanninta kamar haka: Alhaji Hamisu Dan Wawu Fage na jam'iyyar PDP a matsayin shugaba, yayin da Alhaji Gidado Ahmad Satatima na jam'iyyar APC ke a matsayin mataimakin shugaba, sai Ibrahim Global Gwammaja da ke a matsayin sakatare, yayin da Honorable Ado Yellow Mai TV ke a matsayin mataimakin sakatare, sai Shehu Isa Direba da ke a matsayin ma'aji, da kuma Siraja Umar Wudil da ke a matsayin sakataren kuɗi. Har ila yau akwai Honorable Bashir Shata Kabo na jam'iyyar APC da ke a matsayin mataimakin sakataren kuɗi, sai Honorable Ismail Murtala Zawa'i na jam'iyyar NNPP da ke a matsayin shugaban shirye-shirye, sai Ali Gyara Hausawa da ke a matsayin mataimakin shugaban shirye-shirye, yayin da Barista Abba Hikima ke a matsayin mai bada shawara, Alhaji Kabiru BBC da Alaki a matsayin mai magana da yawun ƙungiyar, da Alhaji Karami Jahun na jihar Jigawa da ke a matsayin mai magana da yawun ƙungiyar na biyu. Akwai Honorable Nura Bakonkwashe na jam'iyyar NNPP da ke a matsayin shugaban matasa, da Hajiya Karimatu Musa Ƙofar Nasarawa ta jam'iyyar APC a matsayin shugabar mata, sai Hajiya Zainab Gwale ta jam'iyyar PDP da ke a matsayin mataimakiyar shugabar mata, da Alhaji Yakubu Nagoda na jam'iyyar NNPP da ke a matsayin jami'in walwala. Sai ta ƙarshe Hajiya Fatima Abdullahi Metron ta jam'iyyar PDP da ke a matsayin mataimakiyar shugaban jami'in walwala. To ana haka ne kuma muka karɓi bakoncin kakakin ƙungiyar Gauta Club Alhaji Kabir BBC Dala, wanda ya shigo da martani kan wasu kalamai da ya ce SA Aminu Gurgu Mai Fulo ya furta a shirinmu da ya gabata.
Aminu Gurgu. Wannan ƙungiya ta Gauta Club ƙungiya ce da aka kafa ta da kyakkyawan tsari ko a baya, kuma yanzu ma da aka dawo da ita, mu masu magana a kafafen yada labarai mu muka zauna muka yi shawara, ba wai kwamishinan yada labarai bane, cewa muna tafiya babu tsari ba manufa, abubuwa kullum suna da lalacewa, Ana gaya wa masu mutunci magana mara daɗi. Kuma muka kalli ya kamata mu zo da tsarin da za mu rinka taimakawa junanmu wajen harkar rashin lafiya, harkar rasuwa, harkar bukukuwa da sauransu. Wannan ne makasudin da ya sa muka zauna aka sanar da mai girma kwamishinan yaɗa labarai, aka gayyato shi. Ba shi ne ya shirya wannan abu ba. Ko a baya kwamishinan yaɗa labarai ɗan Gauta Club ne, kuma shawarwarinsa muka yi amfani da su da sauran shawarwarin manyan 'yan siyasa na kowace jam'iyya. Yanzu ai kowa ya san daga gidan da nake, duk shugabannin nan kowa akwai jam'iyyarsa da gidan da ya fito.
Zargin da suke shine kun bujiro da wannan abu ne domin ku kashe hamayya a jihar Kano, gwamnati ci gaba da cin karanta ba babbaka.
To an kaga an daina hamayya, ai sai dai an daina mulkin siyasa. Maganar a daina adawa ko a daina abubuwa na siyasa, duk wanda yake da wannan tunanin ina ba shawara ya daina. Sannan kamar yadda yake cewa idan an sa shi zai ɗau mataki na shari'a, waye sa shi? Waye ya gayyace shi?
Ba gurgo fahimta kuka yi wa kalamansa
Idan yayi haƙuri, za mu fito da fom wanda za a siyawa da duk wanda yake da sha'awa yake so ya shiga a wannan harka da shi. Kuma duk wanda yake tunanin zai mana sharri, za mu ɗauki mataki na shari'a kansa, kowane ne.
To a gabar da kakakin ƙungiyar Gauta Club Alhaji Kabir BBC da ke wannan warwara. Ita ma dai Hajiya Kyautar Rodi Ɗan Agundi, mataimakiya ta musamman ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan sha'anin rediyo, da zazzafar martani ta shigo kan.
Audu, ka fito kana cewa za ka yi takarar gwamna a jihar Kano. Kar ka manta baka taɓa cin akwatin ka ba, baka ci mazaɓar ka ba, baka ci local government ɗin ka ba, kuma kai ne fa wanda ka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, kuma al'ummar jihar Kano suna nan suna kallon ka. Allah gote suke da wannan magana ta, kuma in gaya maka wallahi jihar Kano ta maka nisa, kuma suna da jan gwarzo, jan aiki, lu'ulu'un gwamna, dan waliyin Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Dai wannan kalaman da yayi sun taya muku da hankali ne, shi yasa kuka bazamo rediyo da waɗannan kalamai.
Adamu Audu kan fanka bai taɓa ta'iwa da 'yan jam'iyyar ANPP mai alamar littafi da alƙamarin rubutu hankali ba. Mutumin da muka san a mazaɓarsa ma in ya fito a ƙofar gidansa ba za a zaɓe.
Idan haka ne ku bari mana kakar zaɓen 2027 ɗin a gwabza ku.
Al'ummar jihar Kano muke wa aiki, daga mu har gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya ɗebi mata ya ba su awakai. Ga awakan nan da 'yan kitimurmura suka zo suke so kansu a rediyo, wata ta haifi biyu, wata ta haifi huɗu. Ka gani mata sun ce ya kawo musu abin da za su riƙe kansu.
Ina ji suka ce maimakon gwamnan ya mai da hankali wajen gina al'umma, ya tsaya da raba awakan da wasu ma mutuwa suke ta yi.
Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano duk kautar da su da za ku yi akan aikin Abba Kabir Yusuf sun ce ba za su kautu ba, saboda sun san gaskiya. Mutanen da suka jefa musu bala'i, APC ta jefa al'ummar jihar Kano a cikin bala'i. Allah ya haɗa su da gwamna mai imani yake tsamo musu kitse daga wuta. Duk matse shin da kuka yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf baya kallon ku, al'ummar jihar Kano yake zazzagowa aiki. Sunan Abba Dinkayi, ko kuna kuka ko kuna dariya, Abba Populous a jihar Kano.
Mai taimakawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan sha'anin rediyo a nan Kano kenan, Hajiya Kyautar da Ɗan Agundi, wanda kuma da kalaman nata ne za mu sada ku da sakataren ƙungiyar Tsaya da Ƙafarka Ibrahim Mai Shinku da ke tofa tasa kan dakatarwar da aka yi wa wasu 'yan majalisu na jam'iyyar NNPP jihar Kano.
Yau Kawu Sumaila idan bai ce ya kori Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyya ba, su ne masu jam'iyya. Ai Rabi'u Musa Kwankwaso ma ai bai isa ya fito ya ce ya kori Kawu ba. Alfarmar da su Kawu suka yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso har ya gama siyasa, shi bai isa ya musu irin ta ba. Tunda Rabi'u Musa Kwankwaso yake bai taɓa cin Kano ta Kudu ba, sai da ya ruwa ya ciyo shi ya tafi durƙusa kafa Kawu Sumaila yana neman alfarmar Kawu suka kawo gwamnati. Kawu Sumaila, alfarmar da suka yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso ma, mu al'ummar jihar Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso ya mulke mu bisa tsautsayi da muke ganin laifi muka yi wa Allah ya jarabce mu da Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar jihar Kano. Ai ya ishe mu ma wannan. Amma kai ka fito ka ce ka kori ka kai awa.
Kana so ka ce kenan korar da aka yi musu bai kamata ba, ganin cewa suka yi su suka yi wasu kawun alfarma.
To mutumin da bai da jam'iyya korarre ne shi, gwamnan ma dakatacce ne shi a cikin jam'iyyar. Shi fa Kawu Sumaila ruwan jakare ne, in baka sha shi a binni ba dole ka sha shi a ƙauye. Kawu ba wai jam'iyya ce take yi alfarma, shi yake yi wa jam'iyya alfarma. Duk jam'iyyar da Kawu ya shiga sai ya ci zaɓe. Mu jam'iyyar APC muna alfahari da Kawu Sumaila, kuma duk jam'iyyar da Kawu, ai shine nace idan laifi mu APC muka yi wa Allah ya jabrace mu, Kawu Sumaila da Kabiru Alasararum suka bar jam'iyya, Allah mun tuba, Kawu dawo jam'iyyar APC domin mu ci zaɓe. Na rantse maka duk ranar da Kawu Sumaila yayi da kamfin a jam'iyyar APC, mai girma Kabiru Alhassan yayi, Alma Ɗakin Gini yayi, Abdullahi Sani Rogo yayi, daga ranar alkiyama siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso ta tsaya. Kai dungurawa, kai awa, kai ba daban kana laɓewa da bayan jam'iyya ba, ai kai baka isa ba ma a ce wai Kawu ya fito ya maka wantani. Ina neman alfarma gurin Kawu Sumaila, Kabiru Alasar, dan girman Allah kada wannan ɗan bugajen ya ƙara yin magana ku fito ku ce za ku mai martani, domin Rabi'u Musa Kwankwaso ma bai isa ba a siyasar jihar Kano.
Harshen kalkalinka kenan.
Wanda kuma da waɗannan kalamai da ke fita daga bakin sakataren ƙungiyar Tsaya da Kafar Ka Ibrahim Mai Shinku muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A don haka madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali da Abbas Salisu Sauran Ɗinki. Ni Adamu Abdullahi da na shirya shirin na gabatar nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.